Suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun giwa. Na marubuciya Aisha. Zazzafar ajiyar zuciya ya sauƙi, kana ya ce, "Na gode, dama ni ma na zo ne akan yaushe za ka fara duba ni." Wani kallon banza Black Diamond ta watsa masa tana mai taɓa baki, tare still kuma ta kasa janye idanunta cikin nashi. Boss kuwa ganin yadda ya kafe su da idanu da yadda ita ma take kallon shi, ya sa cikin baƙin kishi da tsanarsa da yake ji a ransa ya juyo da fuskarta. Nasa kana ya ɗaura bakinsa a kan nata cikin salon ƙunsa masa takaici ta sanya hannunta tare da sakalo wuyan shi tare da kamo shi tana rungume shi. Rantsa idanunsa Abdallah ya zuciyarsa na wani irin tafarfasa tamkar wani mayunwacin zaki ya nufe su, yana isa ya sanya hannu ya ingije shi daga cikinta kana ya sauke mishi lafiyayyen mari tare da shaƙe wuyan shi cikin tsananin fushi ya ce, "Kada ka sake taɓa ta, ka fita a cikin rayuwarta azzalumi, ka san cewa ita ɗin ba muharramarka ba ce, amma kake alaƙanta kanka da ita." Da wani irin fushi boss ya shaƙe wuyan shi kana ya yi baya da shi tare da kai masa duka a fuska. Cike da zafin nama sa Abdallah ya kauce kana shi ma ya kai masa duka cike da jarumta ya kauce. Wani irin tafarfasa zuciyar kowannen suke yi tamkar zai fasa ƙirjinsu ya fito. Cike da tafarfasa zuciya suka riƙa kai wa junansu duka, faɗa ne na majiya ƙarfi da kuma zallan kishi da ƙunci tare da ke addafar zuciyar kowannensu. A zafafe sa Abdallah ya ɗaga hannu cikin sa'a ya samu nasarar samun boss a gefen bakin shi, a take wajen ya ja abinka da farar fata, nan da nan ya tashi wajen ya yi wani irin ja. Da wani irin fushi Black Diamond ta nufi kanshi, hannunta ta sanya tare da kiciniyar janye sa Abdallah, amma ta gagara tamkar dutse take jijjigawa. Ga kuma hannunsa da ke maƙale da wuyan boss. A ɗumauce ta fashe da kuka cikin harshen Larabci ta ce, "Me yasa kake son shiga rayuwarmu? Me muka tsare maka kake son tozarta mu? Ko kuma dan kaga Ubangiji ya jarabce mu shine kake son bin wannan hanyar domin ka ci galaba a kanmu? Me yasa mutane kuke da son kai?" Cikin zub da hawaye ta kalli boss da ke kiciniyar ƙwatar kanshi kana ta ci gaba da faɗin, "Saboda muna neman mafita a rayuwarmu ya sa ka zaɓi ka musguna wa rayuwarmu. Ka san cewa ba ni da alaƙa da kai, sannan ni matar aure ce, amma kake ƙoƙarin alaƙanta kanka da ni saboda kana neman hanyar da za ka tozarta ni." Ta yi da maganar tare da durƙusawa ƙasa, hawaye masu masifar zafi na bin kuncinta. Wani irin tsanarsa take ji yana bin kowane lungu da saƙon jikinta, banda ƙaddarar rayuwa mai zai kawo su wannan ƙasar. Lokaci ɗaya jikinsa ya masifar sanyi da kalamanta da kuma yadda hawaye ke kwaranya daga idanunta. Idan akwai abin da ya fi tsana a yanzu bai wuce zubar hawayenta ba. A hankali ya janye hannunsa daga wuyan boss, kana ya durƙusa a ƙasa tare da sanya hannu ya ɗago fuskarta. Kai ya girgiza cikin harshen Larabci ya riƙe fuskarta tare da faɗin, "Ni ba azzalumi ba ne, ya kamata ki fi kowa sanin haka, sannan ni ba mai cutarwa ba ne, bare na cutar da ke, don Allah ki yi ƙoƙarin tuna wane ne ni a gare ki." Ya fesar da numfashi tare da ci gaba da faɗin, "Ki yi haƙuri ki dawo gare ni, na san na yi miki laifi, amma ban cancanci hukunci ta wannan hanyar ba, ban cancanci ki banzantar da rayuwata ba." Fuskarta ta fusge daga riƙon da ya mata, kana cikin ɗaga sautin murya ta ce, "Ni ban san ka ba, ban taɓa kallon ka a rayuwata ba, asali ma wannan shine karo na farko da na fara zuwa wannan ƙasar." Kai ya girgiza mata cikin sauri kana ya miƙa hannu da niyyar sake riƙe ta ta yi saurin ja baya. Muryarsa cike da rauni ya ce, "Wannan ƙasar ki ce ta haihuwa.
Nan shi ne asalin mahaifarki kuma ƙasarki ta gado. Bisa wani lalura aka nisanta ki da ƙasar tare da jama'ar cikinta. Cikin tsawa ta katse shi ta hanyar cewa, a'a, nan ba ƙasata ba ce, asali ma ban taɓa shigowa cikinta ba. Ni ban taɓa kallon wannan fuskar taka ba, ko da kuwa a cikin mafarki na ne, don Allah ka bari rayuwata ta samu salama. Ba tare da ya ankara ba ya ji rawan hawaye na cika kwarmin idanun shi, abin da bai fiye yin sa ba kenan, amma a cikin sati ɗaya hakan na neman zame masa jiki. Kallon tsana boss ya watsa mishi tare da tsugunawa ya ɗago kafaɗarta cikin wata dakakkiyar murya ya furta. Ka daina alaƙanta kanka da matata domin baka da wata hujjar da zai tabbatar da cewa ka santa, idan kuma kana da hujja to ka kawo. Kai Black Diamond ta jinjina, still idanunta na zubar da hawayen takaici ta ce, shin ta ya zan kasance na san shi bayan ban taɓa kallon shi ba a iya tsawon rayuwata? Idan har ka buƙaci ya kawo hujja, ka yarda cewa ya san ni kenan kamar yadda yake ikirari. Kai boss ya girgiza tare da sanya idanun shi cikin nasa Abdallah, cikin tsanarsa ya ce, ka kawo hujjar da ke nuna kana da alaƙa da ita. Numfashi sa Abdallah ya fesar tare da gyara tsayuwar shi, ba shi da wata hujja a yanzu da zai tabbatar da hakan. Dr. Hisham kuwa dab da shi ya matsa kana ya ce, yallaɓai, ka yi ƙoƙarin kawo hujja ko da hakan zai sa ta tuna da rayuwarta na farko. Cikin fesar da numfashi sa Abdallah ya kalle shi tare da faɗin, ba ni da wata hujja a yanzu, Dakta, Allah kaɗai shi ne shaidata da kuma hujjata. Cikin rashin madafa Dr. Hisham ya dafe kai alamar nazari, sai kuma ya sauran kallon shi kana ya ce, ba ka da ko hotonta ne wanda kuke a tare ko kuma ita kaɗai? Da sauri sa Abdullahi ya gyaɗa kai, shi fa ya manta da maganar hoto, jiki na rawa ya sanya hannu a cikin aljihun wandon shi tare da ciro wayarsa, kana ya shiga gallery ya fara dubawa. A take hotonsu ya bayyana a fuskar wayar wanda ya ɗauke su a ranar da suka rabu cike da farin cikin samun hujja. Ya juyar da fuskar wayar zuwa fuskar Black Diamond tare da cewa, ga hujjata, tabbas ina da hujja, na san za ki iya tuna wannan ranar. A zabure ta sanya hannu ta karɓi wayar tana kallo fuskar wayar, ganin hoton su tare tana murmushi, kana hawaye na zuba daga idanunta yayin da sa Abdallah yake gefenta ya masa selfie. Boss kuwa cikin tsinkewar zuciya yake kallon hoton, yayin da idanunsa ke kan Black Diamond yana lura da duk wani motsinta. Sa Abdallah kuwa wani sanyi ne ya ziyarci zuciyarsa ganin yadda baki ɗaya hankalinta ya tafi ga kallon hoton. Kamar daga sama ya tsinkayo muryarta cikin ƙaraji tana cewa, sam wannan ba ni ba ce, editing ne, don Allah ka fita a cikin rayuwata. Shin a wannan lokacin menene ba a yi? Wannan ba ta kai hujjar da zai sa na gamsu cewa ni ce ba. Wani muskilin murmushi boss ya saki tare da sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya, sai kuma ya matsa dab da kunnensa kana ya ce, ni ma zuciyata ta fara zargin anya wannan ba wacce kake nema ba ce kuwa? A gaskiya ka burge ni yanda ka tsaya tsayin daka domin ganin ka da ita gare ka. Sai kuma ya saki makirin murmushi tare da ci gaba da faɗin, sai dai kuma ka makara domin wannan mata ta ce ta yi maka nisan da ba za ka iya isa a gare ta ba, ya kamata ka ja ka tattara ina kai naka. Ka koma inda ka fito. Ya yi da maganar tare da bincikar hannun Black Diamond da ke jifan shi da wani kallo. Jiki a mace Dr. Hisham ya yi masa sallama kana ya shiga mota suka bar gida tare da nufar asibiti domin fara duba lafiyarsa. Cikin sanyin jiki da rashin madafa sa Abdallah ya shiga motarsa tare da jingina bayansa da cikin kujera, kana ya limshe idanunsa. Tabbas ya zama dole ya bi duk wata hanya domin ganin ya dawo da ita gare shi. To amma ta yaya hakan zai kasance Shin me ya faru da ita? Me ya same ta? Me ya jefa ta cikin wannan hali? Ganin tunani ba zai fishe shi ba, ya sa ya ci gaba da addu'o'i. Dole ya tilasta wa kanshi nisanta daga gare ta har sai ya samu cikakkiyar hujjar da zai tabbatar mata da cewa tabbas ita ce, yayin da ya mai da hankali ga neman lafiyarsa. Sosai Dr. Hisham ya haɗa masa ingantattun magunguna na Musulunci, inda ya tabbatar masa da cewa akwai sihiri a cikin rashin lafiyar tasa. Jin haka ya yi mamaki sosai, kana ya ƙara ƙaimi wajen azkar da zama da alwala. Jifa-jifa suna waya da Mira, duk da dai ba dogon hira suke ba, amma yana ƙoƙarin ba ta lokacin shi. Yayin da Sir Awal ya mai da hankali wajen business ɗinsu na ƙasashen waje, inda harkar ke sake samun ci gaba. Sun sake buɗe manyan kamfanonuwa masu yawa. Dr. Kamil da Dr. Hisham kuwa na sake ba shi shawarwari yadda zai ɓullo wa al'amarin, musamman ma Dr. Kamil da ke ba shi shawara a likitanci da kuma yadda zai ɓullo wa al'amarin. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya bayan wata ɗaya. A can gidan su Yakaka kuwa, a natse Imran ya fito daga bedroom, fuskarsa ɗauke da damshin ruwa, yayin da jikinsa ke sanye da kayan bacci golden colour mai santsi da taushi. Kai tsaye one seater ya nufa tare da zama gefenta, tamkar zai shiga jikinta. Amintaccen murmushi Yakaka ta sakar mishi tare da tsira mai idanu, ganin yadda fuskarsa ta faɗa cike da kulawa ta ce, "Kaftin, kai da za ka isa dining sai kuma ka zauna a nan?" Kansa ya ɗaura kan kafaɗarta tare da lumshe manyan idanunsa yana shaƙar ƙamshinta, kafin a hankali ya riƙe tafin hannunta a cikin nashi, kana ya ce, "Yaushe rabon da in ganki a tare da ni? Kusan wata ɗaya da satuttuka 2 kenan, sai yau fa." Murmushi ta yi tare da fara shafa fuskar shi, kana ta ce, "To ai yanzu gani, ni ma kuma na yi missing ɗinka fiye da yadda kai missing ɗina. Ka fara cin abinci, akwai abin da zan faɗa maka." Kai ya langabar tare da faɗin, "No, ki dai fara faɗa min, domin koyaushe kunnuwana muradin jin kalamanki yake." Dariya ta sanya tare da cewa, "Oh kaftin, kai dai baka rabuwa da rigima. Mu je ka ci abinci zan faɗa maka." Ta yi da maganar tare da miƙewa, shi ma miƙewa ya yi ya bi bayan ta zuwa dining. Burabisko da miyar taushe da yaji da ya ji gyaɗa da man shanu ta zuba mishi, kana ta zuba masa kunun aya mai sanyi. Cikin nutsuwa ya naɗe hannun riga tare da fara ci, sosai ya ci abincin, kana ya sha kunun ayar, gyatsa ya tare da hamdala ga Ubangiji. Kana ya miƙe ya koma falon tare da faɗin, "Rabon da na ci abinci mai daɗi da yawa irin wannan tun zuwan mu jeji sai yau da na fito." Kai ta langabar tare da ɗaura kanta a kan cinyar shi, kana ta ce, "Ba labarin jejin, fatan dai kun yi nasara." Kai ya jinjina tare da cewa, "Alhamdulillah, mun dawo cike da ɗimbin nasara, domin mun yi nasarar kama baki ɗaya miyagun, saura kuma sun gudu, sannan mun kwaso muggan makamai da tankunan yaƙinsu." Cikin sauke numfashi da shafa sumar kanshi kana ta furta, "Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya ƙara ba mu nasara akan miyagu da kuma azzalumai." "Amin ya hayyu ya qayyum," ya faɗa. Ya ce, "Faɗa min labarin da kika ci kafin mu fara cin amarcinmu." Ya yi da maganar yana shafa cikinta yayin da yake lumshe idanunsa, wani irin abu yana taso mishi. Kansa da ke cinyarta ta ɗaga tare da tsira masa idanu, kana ta daidaita natsuwarta tare da cewa, "Magana mai muhimmanci za mu yi da kai, ina fatan za ka yi wa maganata kyakkyawar fahimta." Kai ya jinjina tare da faɗin, "Insha Allah." Numfashi ta fesar, kana ta ce, "Me ya raba ka da matarka Zombie?" Sauran kallon ta ya san bai yi tsammanin wannan tambayar za ta yi mashi ba. Nan da nan fara'ar da ke saman fuskarsa ya gushe, wani irin ƙunci da damuwa ya ziyarci zuciyarsa.
Iska mai zafi ya kaka ta fesar cikin kwantar da murya da taushin lafazi, ta riƙe tafin hannunsa tare da cewa, "Allah ya wuce zuciyarka, my captain, sam ban yi maka wannan tambayar saboda ranka ya ɓaci ba. Asali ma na yi ne a domin samun maslaha, amma tun da har ya zama silar ɓacin ranka, ka yafe min." Ta yi da maganar hawaye na kwaranya daga idanunta. Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke, kana ya fesar da numfashi tare da cewa, "Baki ɓata min rai ba Habiba, sai dai kin fama min wani miki a zuciyata. Tabbas Zombi ta yi min abin da har in mutu ba zan taɓa mantawa ba, babu abin da na tsana a rayuwata irin cin amana da kuma zamba cikin aminci." Ya rintse idanunsa tare da jingina kansa da jikin kushin, kana ya ce, "Zombi ta zambace ni kuma ta ha'ince ni, ta yi min tabo mai ɗaci a zuciyata wanda babu wani mahaluki da ya min kwatankwacinsa. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa nake girmama Latifa a kowane lokaci, domin ba don ita ba har zuwa wannan lokacin ban san irin cin amanar da take min ba." Kallonsa kawai ya kaka ke yi ganin yadda ya ɗauki dukkan yarda da amana ya danƙa wa Latifa, yayin da ita kuma ke zambatarsa. Cikin sauke numfashi ta dafa kafaɗarsa kana ta ce, "Shin ta ya kake zaton ta aikata abin da kake zarginta bayan baka tabbatar ba?" Wani kallo ya mata kafin ya rintsa idanunsa tare da cewa, "Latifa ba za ta min ƙarya ba, domin ita ce ta ja ni ga haske a lokacin da nake cikin duhu. Idanuna suka gane min haske, na kuma tabbatar Latifa ba za ta yi mata ƙazafi ba." Zama ta gyara tare da jinjina kai, kana cikin dakewar zuciya ta kalle shi kafin ta ce, "Ka ba wa Latifa yarda da amana mai yawa, baka tunanin za ta iya ha'intar ka ko kuma ta yi ƙoƙarin amfani da wannan yardar ta shiga tsakaninka da mahaifiyarka, ‘yar uwarka da kuma matarka?" Sannan hannu ya daga mata cikin fushi ya miƙe tare da cewa, "Ya isa Habiba, kada ki kuskura ki shiga hurumin da ba naki ba, kada ki ce za ki zagi Latifa ko kuma aibanta ta a kan Latifa. Zan iya rabuwa da ke muddin kika ce za ki ci zarafinta. Ko mata ba ku da aiki sai zafin kishi. Shin yaushe kika san Latifa da har kike ƙoƙarin aibanta ta gaban idanuna?" Sunkuyar da kanta ƙasa ta yi tare da ƙoƙarin ɓoye ɓacin ranta, kana ta ce, "Ka fi kowa sanin wace ce ni tun da kafin aurenmu. Sannan maganar ban san Latifa ba bai taso ba, domin har gidan nan ta zo da ƙawayenta domin su dake ni a lokacin ban san wace ce ita ba sai daga baya." Wani irin kallo yake mata irin baki da.